Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ASUU ta tsunduma yajin aikin gargaɗi na makonni 2 a wasu jami'o'i na gwamnatin jihar Kano. Jami'o'in da lamarin ya shafa sun haɗa da Jami'ar Yusuf Maitama Sule da kuma Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da take ɗauke da sa hannun sakataren ASUU reshen jami'ar, Comrade Yusuf Ahmed Gwarzo, inda ta ce yajin aikin ya fara ne daga ƙarfe 5 na yammacin ranar Laraba 29 ga watan Mayun shekara ta 2024. Rahoton ya bayyana cewa ASUU reshen jami'ar ta yanke wannan shawarar ce bayan zaman majalisar shugabanninta da ta gudana a ranar Laraba, inda ta aikewa duk shugabannin sashen ilimi na jami'ar wasiƙu kan matakin da ta ɗauka. A cikin wasiƙun, ASUU ta ba da umarnin dakatar da duk wasu harkokin karatu a jami'ar, kama daga koyar da ɗalibai da sauran dangogin abin da ya shafi karantarwa da zaman kowane irin taro da ya danganci harkokin ilimi ko gudanarwa a jami'ar.